Dama.
Kai ku bani tambari na, mai yaban gwani na, duk kalamu na, gwamna na Katsina, wata nuna na Radda duk rana, haska gona gaban ganin gabana ya kai, tozalina, kai na budan ubana, duk Radda, kai taho da ƙarfi, shagube da zafi, kyan gida da murfi. Mun bi duk Radda, don ku daina sanda, ban ruwa da buɗa, da kwasai da moɗa, banda ni a gaɗa, ruwa ka haihuwar ɗa. Ko da wai kaska ba ta iske kifi, duk da dai an ce shagube da zafi. Sadauki kuwa arzikin shi ƙarfi, duk ɗari mai sa'a sai mayafi. Zan yi baitin injiniya da ƙarfi, dan Sagiru Malumfashi namu sufi. Daga nan saka jaba namu murfi, shi Sadauki arzikin shi ƙarfi. Dubuti gwamnan duk.
Masu kallon da sauraron mu a nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma gidajen rediyon Vision FM da ke Abuja da Kaduna da Kano da Gombe da Katsina da Sokoto da Birnin Kebbi da Zamfara, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wani shiri na musamman da muka gayyato Gwamna Dikko Umar Radda, gwamnan jihar Katsina, domin tattaunawa ta musamman akan tsare-tsaren da gwamnatin ta yi na aikin hajji na wannan shekara. Ba sabon abu ba ne ga 'yan Najeriya cewar a kowace shekara ake hidimomi ko aikin hajji akan samu matsaloli da alhazai sukan fuskanta tun daga nan Najeriya har lokacin da za a je ƙasa mai tsarki. Bayan wahalolin da ake fuskanta a lokacin aikin hajji, ko idan aka tsara dawowa Najeriya, nan ma waɗansu wahaloli sababbi sukan ƙara rako 'yan Najeriya dawowa gida bayan ɗawainiya da aka yi na aikin hajji. To a wannan shekarar al'ummar jihar Katsina suna da bayanin cewa gwamnatin jihar ta fito ko ta yi waɗansu tsare-tsare da za su kawar da waɗannan wahaloli da alhazai sukan fuskanta, tare da ɗaukar matakan cewar ba za a yarda alhazan jihar Katsina daga ƙasa mai tsarki su wahala a lokacin da za su dawo gida Najeriya ba. Ashe ko akwai hujja a gayyaci Dr. Dikko Umar Radda, gwamnan jihar Katsina, domin shi wa masu kallon da sauraron mu bayani akan matakai ko hanyoyi ko hikimomin da gwamnatin shi ta ɗauka domin tabbatar da an samu canji akan yadda aka gudanar da ayyukan hajji a shekarun baya da wannan shekara da yake gwamna. Wani Dikko, barka da zuwa shirin.
Assalamu alaikum.
A taƙaice za ka bayyana mana wahalolin da ka sani akan fuskanta a lokacin aikin hajji, kuma kai matakan da ka fito da su na kawar da fuskantar waɗannan lalurorin da ake fuskanta.
To alhamdulillah, kusan in ce wannan shine aikin hajji na farko wanda muka ƙaddamar da shi baki ɗayan shi. A kusan bara ana rantsar da mu lokacin an gama shirye-shiryen tafiya alhazai, sai dai muka yi da shirye-shiryen aka tafi aka aikatar da aikin hajji. A bana, saboda tsakani da Allah shekaru da dama ina zuwa aikin hajji kuma da wuya in tsallake, kuma ina ganin irin abubuwan da ke faruwa. To wannan abin ya ƙara mana ƙarfin gwiwa na ganin cewa muna son mu tsarkake harkai kuma mu tabbatar da mun yi ta a cikin tsari. Bisa wannan dalilin ne ya sa na tashi takanas ta Kano na je a ƙasar Saudiya tare da shugabannin hukumar alhazai ko shugaban hukumar alhazai. Muka zagaya gida-gida, aka kai ni da kuɗaɗen gidan da yadda tsare-tsaren gidan suke da sharuɗan abubuwan da za a yi. Kuma lokacin da muka zo gwamnati, mun samu masu buƙatar wa'annan ayyuka na aikin hajji da yawa, wa'anda wasu ma sun biyo hanyoyi da yawa, wasu kuma sun nemi su ba mu kuɗaɗe ma domin mu ba su wannan aiki na aikin hajji, wanda muka ce sai mun gani da idanunmu, abinda muka ga ya gamsar da mu da shi za mu yi hulɗa. Bayan mun je muka gamsu da abubuwan da muka gamsu da shi, to kuma kamar yadda Allah ya ƙaddara aka samu matsala ta kuɗaɗen biyan aikin hajji, wanda daga baya aka ƙara kuɗaɗen nan, wanda da mu an ba mu kujera wajen 4,600, wanda dai ya kasance kusan mutum 2,660 suka iya samun biyan aikin hajji a aikin hajji na bana a Katsina. So bisa ga wannan dalilin, gidajen da muka ɗiba manya dole sai da aka rage su wanda za su ɗauki daidai, kuma akwai wanda saboda delay da aka samu mun rasa gidajen wa'anda sun zo sun ba da kuɗaɗe, mu kuma mun gaza tantance ma masu gidajen yawan alhazan da ke akwai ba. Duk da izinin Allah wasu gidajen mun same su, kuma mun samu irin buƙatuwar da muke so na gidajen. Sannan kuma muka dawo wajen ciyar da alhazan, wanda mun san ana samun matsaloli da yawa wajen ciyar da alhazai, wanda mun yi maganganu da wa'anda ke da experience a baya zuwan da ne. Sannan mun zagaya da wa'anda suka rubuto mu takardun suna son su a ba su aikin ciyar da alhazai. Kusan da muka fahimta sai muka ga a lokacin da muka yi wannan binciken, kusan kowane Alhaji ana biya mashi riyal 15 ga abincin da zai ci kowane abinci. To wannan binciken da muka yi, sai muka fahimci cewa mafi yawanci matsalar da ake samu na rashin ingantaccen abinci ga alhazai da kuma rashin ba su abin da aka shirya a ba su ya kasance saboda sassaƙe-sassaƙen da ake yi bisa hanya. Sassaƙe-sassaƙen da ake, za ka ga cewa daga cikin ma'aikata da 'yan kwangila da masu shiga tsakani wajen kawo irin wa'annan abubuwan, kusan rabin kuɗin nan suke tafiya. Shi mai aikin abincin, kuɗin da ke zuwa wurin shi za a ga ba zai iya ba da wannan quality na abincin da ake so. Lokacin da suka zo mu da wa'annan tsare-tsaren, abin da muka gaya musu cewa a'a, in dai ba mu cika ma Alhaji ya ci abinci mai kyau ba, za mu ɗebi kuɗin Alhaji mai amfani da su ba domin biyan buƙatu. Don haka muka ce a'a, kai ka je ka ba su abinci kamar yadda doka ta ce ka ba shi. In ka ba wani kuɗin, kai ka sani, amma mu dai abin da muka sani, kuɗin abinci Alhaji, a yi ma Alhaji abinci na daidai kuɗin da aka ba shi. Kuma za mu bincika idan wanda muka ba aikin nan, in wanda muka baka, idan baka ba mutane abin da ya kamata ka ba su ba, za ka dawo mutane da kuɗinsu. So wannan shi ne tsarin da muka yi, because kuma yanzu so far da aka je ɗin nan ana ɗauko min bidiyo na yadda ake raba abincin nan, muna gani mutane suna samun satisfaction, kuma daga suna samun biyan buƙata. Yanzu kuma tsarin da muka yi daga nan ya kasance tun daga camp an yi tsarin da in alhazai suka shiga ba wani da zai zo ya matsa da su. Daga nan kuma aka ɗauke su tsundum aka tafi airport, bai ɗauka awa 2, 3 an gama boarding, jirgi ya tashi. So tun da muka fara aikin nan, jirage biyar suka tashi a Katsina, amma ba mu samu tsaiko ba na wata matsala kowace iri. Duk sadda muka je, alhamdulillah, a sauka. Kuma alhazan nan an kai su Madina. Yanzu maganar da muke yi, daga jiya an fara ɗaukar su daga Madina, kuma ana zuwa da su Makka, ana kai su masaukai. Kuma kafin su tafi sai da muka tura advance team na wa'anda suka je suka yi clearing duka ɗakuna. Kowane ɗakuna aka yi tagging ɗinsu da lambar su, aka sa sunayen alhazan da za su zo da ID card da lambar ɗakin. Ka zo da ka zo za a baka takardarka da abinka ka tafi. Kuma daga nan alhazai ba su bar jihar nan ba sai da muka tabbatar da cewa guzurinsu, tun da kuɗin guzurin da ya rage cikin in an ɗebe duk abubuwan da ake, ba zai iya sai musu ƙaramin guzuri na 500 ba, na dala 500 ba. So kusan kowane Alhaji da ya tashi an ba shi guzurin dala 400 wanda ya ɗauka ya tafi da ita. Na ma miƙa ma wasu alhazan da hannu na lokacin da za su tafi. Sannan kuma muka yi alkawali, tun da dama muna ba alhazai goron sallah, ko bara mun ba su goron sallah, muka ce to bana tun da an samu ƙarancin wannan, za mu cika ya zama na cewa Alhaji ya samu dalar nan 500 da ake son ya samu a matsayin ƙaramin guzuri. Don haka mun ba su dala 400, mun aika wa'ancan kuɗaɗen a Makka, suna nan a Riyadh, za a ba su equivalent na wannan dala ɗari ɗari da za ta zama ciko na kuɗinsu da zai zama wurinsu. Sannan kuma mun diba wani ɓangare wanda alhazai suke samun matsala a kan shi, ko a sane ko kuma ba a sane ba, wasu kuma ba da sani ba. Kusan da muka ga irin wahalhalun da alhazai suka shiga bana da irin kuɗaɗen da suka biya, sai muka ga ya kamata mu ɗauke musu wani nauyi, kuma ga ya ƙarancin wannan guzurin nasu ma Shi ma ga ya zama wata matsala. Yan muka ce to mu ɗauke musu matsala, matsalar da za mu ɗauke musu, to mu ɗauke musu hadaya. Ita hadayan nan muka buga, aka gaya mu ƙarancin adadin medium rago da za a iya samu a ƙasar Saudiya a kan riyal 720. Sannan kuma muka bincika a bankuna ma da suke sai da rasidai ka yanka na layyar da za ka yi ko hadayar da za ka yi, muka ji kuɗin 720 ne. Don haka gwamnatin jihar Katsina ta fitar da kuɗi wajen miliyan 598, aka sayi hadaya ta alhazai 2,660. Kuma da muka tashi sai muka damƙa ma hukumar zakka da waƙaf wadda take ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ahmed Filin Samji, wanda mutanen jihar Katsina sun gamsu da gaskiyar shi da riƙon amanar shi. Sannan kuma tuntuni dama ya ƙirƙiro wasu abubuwa da yake na haɓaka addini da taimakon marayu da sauransu. Muka damƙa ma wannan hukuma alhakin zuwa ta tabbatar da cewa an sayi ragunan nan yadda ya kamata, kuma an ma kowa yanka ya sabke wannan nauyin da Allah ya ɗora mashi. Kuma muka ce kowane alhaji za a ba shi shaida na yankan shi da aka yi mashi, cewa ga shaida cewa wannan ta tabbata yankan da aka yi mashi. Domin abin da ke faruwa a baya, akwai wasu 'yan baranda da za ka ga suna zuwa suna zagaye hemomin alhazai, wasu ma suna ansa har riyal 200, 300, wanda bai ma iya sayan ragon. Su kuma mutane saboda son sauƙi sai su danƙa ma mutanen na wannan kuɗi. Wata sa'a ma har a ɗan yanko, a je a yanko da ɗan soyo musu kayan ciki da ɗan nama a kawo masu a ce ga ragon ku nan da kuka yanka. Amma za ka ga kuma ana zowa ana cutar da alhazai, ba su yi yankan ba, wasu sun cinye kuɗin, kuma abin da ake son a samu ba a samu ba. Zo dai shi ya fita wurin Ubangiji tun da ya danƙa ma wasu amana. Amma in akwai yadda za a yi a samu sauƙin wannan, to shine muka ce wannan karan za mu ɗauke mu kowane alhajin jihar Katsina yankan da ya kamata yi. Kuma jihar Katsina ta aika kuɗin nan kusan wata ɗaya da ya wuce a ƙasar Saudiya domin gudanar da wannan aiki. Sannan mun shaida masu cewa domin mun ɗauki malamai guda 17 daga jiha waɗanda za su kula da karantar da alhazai da kuma ba da shawarwarin yadda za a tafiyar da su. Mun biya masu dukkan haƙoƙinsu da kujerunsu da kuɗin guzurinsu. Sannan a kowace ƙaramar hukuma mun ɗauki mutane guda biyar biyar da aka biya wa aikin hajji. Guda cikinsu akwai limamai guda biyu na Izala da na ɗariƙa wa'anda za a tafi da alhazai domin su kula da buƙatunsu. Akwai desk officer wanda shi ne zai kula da duka alhazan wannan ƙaramar hukumar. Akwai mutane biyu wanda za su taimaka musu wajen abubuwan yau da kullum a tahiyar da aikin hajji. Sannan a matsayi na jiha akwai loaders guda 11 da muka biya mu aikin hajji da kayayyakinsu, matasa majiya ƙarfi wanda za su taimaka ma gajiyayyu wajen tahiyar da kayayyakinsu da al'amuransu. Sannan kuma mun yi hajji delegation wanda yake ƙarƙashin jagorancin tsohon mataimakin gwamnan jihar Katsina, Alhaji Tukur Ahmed Jikamshi, wanda shi ma ya tsaya dare ba dare ba rana wajen tabbatar da cewa an samu gamsasshen aiki. Kuma tsakani da Allah na gamsu da yadda yake tafiyar da aikin shi, kuma mutanen jihar Katsina ma da alhazan sun gamsu da yadda yake tafiyar da ayyukan shi da shi da 'yan kwamitin shi. Sannan akwai mutum 18 wanda su 'yan board ne, pilgrim board, wanda su ma mun biya musu aikin hajji nan, sun tafi tare da alhazan nan. An yi kwamitoci kusan 23 wa'anda wannan masu kula da accommodation, wannan ruwa, wannan abinci, wannan breakfast, wannan lunch, wannan Jidda to Madina, aka dai da Mina da Arafat da Muzdalifa. Kwamitocin nan suna aiki, dukkansu sun hada da. Sannan kuma akwai jami'an hukumar alhazai mutum 35 wa'anda civil servant ne, ma'aikata ne, wa'anda muka biya musu aikin hajji nan saboda experience da gare su na yin hidimomi da mu'assasa ɗin nan da wa'annan dai masu passport, masu waye, haka dai different component da tafiyar da alhazai. Su wa'annan abubuwan kusan wa'annan kuɗaɗen ya ci ma gwamnatin jihar Katsina kusan naira biliyan 3 da wani abu wajen tabbatar da cewa an yi tsari mai kyau, an biya ma mutanen nan haƙuƙunansu da ya kamata, kuma an tabbatar da cewa an samu gamsasshen aiki na hajji da ake buƙata. Kuma kullum ranar duniya 'yan kwamitin nan suna turo man da bidiyo Na ɗakunan alhazan nan, na yadda ake raba abinci, na yadda ake transporting ɗinsu, da yadda ma suke shiga bus suna tafiya domin gudanar da ayyukan nan. So alhamdulillah, da yanzu abubuwan da muke gani ƙasa da kuma yadda shi kan shi jirgin da ya ɗauke su na Max Air bai a samu failure ba. Duk lokacin da aka yi schedulin jirgi zai zo, jirgi ya zo kuma ya ɗauki alhazan nan da kayansu da komi. So gaskiya dai aikin da muke gudanarwa yanzu na haji, mun samu gamsuwa cikakka na irin yadda ake tafiyar da shi, kuma muna fatan Allah ya sa har ƙarshen shi ya zama yadda aka fara shi.
To a ganin ka, me ya bambanta tsakanin abubuwan da ake yi baya da yanzu tsarin da fito da shi?
Wato ina ganin bambancin guda ɗaya ne ni a nawa tunanin, na cewa sa idanu. Because a matsayinka na gwamnan, mutane da yawa suna ganin ai tun da ka ba wasu shugabancin wuraren nan, ba sai ka sa idanu ka tabbatar da an yi abin da ya dace ba. Saboda aikin hajji ko ɓangaren ma'aikata alhazai kashi ɗaya ne cikin kasusuwa sun hi 100 na tafiyar da gwamnati a jihar Katsina. But amma ni abin da nake yi kila wanda ya bambanta da wasu, to ni ina tabbatar da cewa duk aikin da na ba da sai na bi na gaya aka yi shi kuma an yi shi yadda nake buƙata. Sannan kuma ƙofofin wayata da Facebook da kahohin watsa labarai WhatsApp, ina buɗe shi ina kallon comment ɗin mutane da kuma wasu mutane ma nan in na ga ƙorafinsu, to nan take zan ɗauki mataki ba tare da na nuna wasu ma na ga abin da aka yi ba. In dai na ga cewa abin da aka faɗa ɗin yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. To a wannan aikin da nake yi na gwamnati, na gwamna, so ina ganin babban abin da ya kamata shugabanni su riƙa yi shine su riƙa bibiya aikin da suka sa, because ba kowa zuciyar shi iri ɗaya ba. Da muka shiga gwamnatin nan, zaka ga wani kun zauna da shi kuna ta tsare-tsare, wata sa'a ma har yahi ka zaƙewa ta yadda za a ta yadda za a yi mutane adalci, yadda za a riƙe gaskiyar mutane, a kuma da ka ba da amana sai ka ga an ci amana. So wata sa'a in ba a bibiya, to mutum ɗan adam ajizi ne kuma yana iya yin abubuwa, musamman inda kuɗaɗe ke gittawa. Ba kowane mahaluki ba ne ba kuɗi ke gittawa yake kauce masa zuciyar shi ya yi abin da ya dace.
Ka ce ka je da kanka ka dubo yadda aka yi tsare-tsaren nan da kai da jami'anka. Bisa ga abin da ka gani, waɗanne hanyoyi ne a baya ake cin kuɗi da ake ta ƙorafi cewa ana cin kuɗaɗen alhazai ko ana cin kuɗaɗen ayyukan hajji?
Ai kuɗaɗen ayyukan hajji ai kashe mu raba ce. Wato abun ya lalace, wato mutum zai zo neman aiki amma sai ya taho ma da cin hanci. Akwai wanda ya zo wurina ya kawo mana dala 50,000, ya ce min ga wannan in fara riƙewa, in an gama hidiman nan za mu zauna a ga abin da aka samu a raba. Na ce mashi idan dala 50,000 ce, ba zan zo in zauna nan ba, kila ina da hanya ta dubu da zan iya samun dala 50,000, ba sai na taɓa kuɗin alhaji da ya sai da gonar shi ba, ko ya sai da shanun shi, ko wani ɗan uwan shi ya biya mashi, in ce wannan haƙƙin nake son in ci. Ai akwai hanyoyi da yawa da in so nake in yi sata ko in ci kuɗi ina iya yi, ba sai na taɓa kuɗin alhazai ba. So ina ganin a wannan haƙƙin ya yi yawa, mutane za su je su sauke abun nan obligation, ko in ce wani nauyi da farillai ne na abin nan, shika-shikai ne na musulunci ga wanda Allah ya ba dama. So Allah ya ba mutumin nan dama, ka ce kai sai ka ci kuɗi cikin sai ka yi arziki, ko kuma sai ka zalunce shi, ko sai ka ci amana. So wannan ina ganin ba zai taimake mu ba a gwamnatance wajen tafiyar da abubuwan da ya kamata mu tafiyar da su. So abin da yake gare mu shine mu tsaya mu yi wa mutane adalci. So in muka yi addu'o'i, muka nemi gafarar Ubangiji, muka nemi shirya Ubangiji, sai ya shiryar da mu, sai ya mana gafara, kuma sai ya buɗe mata wata hanyar da za mu iya samun kuɗaɗen nan. Kaga wajen abinci kashe mu raba ake, wajen accommodation ɗin nan kashe mu raba ake. Sai a je a kama gidajen da substandard ne, wa'anda ba su kai darajar da ya kamata su kai ba, domin a yi saving kuɗin da za a rarraba wa mutane. Wanda zai ɗauko alhajin ko mai yin aikin kwangila ya kawo maka, shi ma akwai nashi kamashi. Wanda ya mai hanya ya san gwamna, shi ma akwai nashi kwamishi.
Kila a nan gidan gwamnatin ko a cikin jami'an tsaron su ma, wanda duk wani abu ya gitto, shi ma kila akwai nashi rabon. So ni dai na gaya masu a taƙaice cewa ban hana ka ba, in ka je ka ba wani kuɗi on your own, kai ka sani, amma dai abin da muka ba kuɗi yau sai kai mun. So in ka ba wani, kai ka sani, wala ba asu, ni dai ban so. Don haka tun da ban so, ka je ka ba wani. Don haka shi yasa muke hitowa ma gidan rediyon mu yi maganan mu, don akwai wanda ya ba wani kuɗin ma ya hito ya ce ga wanda ya ba kuɗin nan, domin mu ɗauki matakin da ya dace.
Kuma idan ana misali wurin ba da abincin aka yi zagon ƙasa, aka yi ƙwauro wa alhaji, ba a ba shi abinci cikakke ko ingantacce na kuɗin da gwamnati ta biya a madadinsa ba, akwai wani hanya da kuke bi ku gano ko wasu matakai da kuke bi ku ɗauka ku tabbatar da cewa waɗanda suka yi katsalandan ko izgilancin yin haka an ladabtar da su?
Ai na gaya ma shi shugaban delegation na hajji, kuma shi ma ya yi alkawali gaban al'umma, ya ce mani duk jami'an da na haɗa shi aiki da su, in ya dawo zai bani report na duk abin da wani ya yi. Wanda ya abin kirki zai gaya man ya yi abin kirki, wanda ya na banza ya ce baya jin tsoron kowa, baya shakka kowa, zai gaya mana abin da ya faru. So muna da idanuwa a can, kuma akwai mutane masu mutunci, masu daraja cikin hidimin nan. Ko shi shugaban hukumar alhazan da shi ma executive secretary na alhazan, mutane ne masu daraja, masu mutunci, kuma da suke kare mutuncin kansu, wanda kuma an shaide su da daraja da riƙe amanan mutane. So ina ganin abubuwan nan buɗe suke, kuma ko me aka yi za a ji ai su kansu alhazan ba a ɗaura bakin su ba, ba a sa igiya aka rage masu bakin su. Duk wanda ya cuce su, kuma na gaya masu na ce kada wanda ya zo ya ce kai mai wani abu, don saboda duk wanda zai taho haƙƙin shi mun bashi. Duk wanda muka sa ya harka hidimar alhazan nan, haƙƙin shi ba wanda muka riƙe mu haƙƙin wani naira. Kafin ya taho an bashi kuɗaɗen shi. Masu ma'aikatan gwamnati an ba su estacot, kowa da ka sani an ba shi abin da ya kamata a bashi. Akwai likitoci su ma mutum 11, maza da mata, da nurses, wanda gwamnatin jihar Katsina ta biya masu da duka abubuwansu da magunguna da komai through hukumar alhazai ta ƙasa, wanda an tantance suna nan domin an samu wani akasi, in mace ce da lafiya akwai mata, in maza ne akwai maza, kuma suna tare da su har a gama wannan aikin haji. Motocinmu da ake zirga-zirga da su a aikin haji, mun ba da kuɗaɗe na a gyara su, mun ba da kuɗaɗe na a sai wasu ma domin ci gaba, saboda wasunsu sun tsufa, ya isa a ce an rabu da su haka.
To tsarin hajji dama yakan zo da akasi a fannoni daban-daban. Amma bayanin da kai mu, abin da ya fi fito mun haske ko ya fi haske a kai shine ashe akwai bambanci tsakanin kuɗin da alhaji ya ba da a masa hidima da wanda ita gwamnatin jiha ita kuma take ba da. Ta yaya aka samu yin rashin gaskiya? Da ba a kuɗin gwamnati kawai ake rashin gaskiya ba, har da hakkin da alhajin ya biya aka ƙara biyan shi.
To ai da yake hukumar alhazai, duk in kaga an ce kuɗin kujera kaza, to akwai kuɗin tiket na jirgi, akwai kuɗin guzuri, akwai kuɗin accommodation, akwai kuɗin feeding, akwai kuɗin transportation. Duk a cikin kuɗin alhaji ake cirewa wannan kuɗaɗen. Dama daga nan hukumar alhazai ta yi fegin, in abinci ne za a ce kowane alhaji abinci kaza za a biya, wanda ke son kwangila wannan sai a tantance shi. Kuma dama kayan a zo haka nan hukumar alhazai ta ƙasa tana tantance 'yan kwangilar da suka dace. Kamar yanzu in an tantance kamfani 30 ko 50, sai a turo ma hukumomi jiha, a turo ma hukumar alhazai ta jiha, cikin wa'annan su kawo ma gwamna a zaɓi wanda ya fi dacewa, mu muke so ya mana aiki. So mu kuma sai mu yi bincike a kansu kan takardu da suka rubuto mu na buƙatar wannan aiki, sai mu ce mun zaɓi wannan kamfani ya mana aikin abun nan. Sannan har jikka, har uniform ɗin nan da ake a cikin kuɗaɗen alhazai ake yin su. So babu wani abu da ake yi ma alhaji outside his money, cikin kuɗin shi ne, sai kuma kuɗin da ake bashi sauran da za a yi guzuri. Abinda gwamnati take yi mu a jiha shine muna gyara wuraren da suke zama da camp da airport da kuɗaɗenmu na jiha, da taimako na abinci da yadda za a gudanar da su a camp da masu masu hidima a camp. Duk hukumar Mu gwamnatin jiha ke biya. Mutanen da za su yi masu wa'azi, da za su yi hidimarsu, da delegation da Hajji Commission da wa'anda za su je su yi hidimarsu da kowa da kowa, wannan ko mutanen dukkan gwamnatin jiha ke ɗaukar alhakin tafiyarsu da kula da haƙoƙin alhazai. Sai kuma wannan kasafin da muka yi na hadaya da muka ce mun ɗauke ma alhazai. Sannan kuma sai wannan goron sallah wanda shi ma wajen miliyan 400 ne muka ware domin taimaka ma alhazai a cika masu wannan balance. Da kuma yau zuwa Makka kwamiti meeting da dibo hukumar alhazai da waye da wa'ansu dai duka hidimomi, wannan gwamnatin jiha. Amma duk sauran abin da ka sani Alhaji cikin kuɗin shi ake mashi, kuma ana lissawa shi, shi ke sa kuɗin kujera yana ƙaruwa ko yana raguwa. To bana abin da ya sa ya ƙaru saboda taɓarɓarewar dala, bara 780 ne, bana 1,500 da wani abu ne. So wannan ƙarin kuɗin alhazan kuma ruɗanin da aka samu, ba a kai ga tantance kuɗin hajjin ba da sauran abubuwan, hukumar alhazai ta ƙasa ta yi riga malam masallaci ta haɗi kuɗi, sannan kuma aka samu wannan akasin. Tunda ai gwamnatin tarayya ta ba da tallafi na wajen 90 biliyan, wanda shi ne ya rage kuɗin ma aka iya biyan miliyan 100, miliyan 8 da wani abu. Inda ba haka ba da sai kuɗin sun kai wajen miliyan 10 sha wani abu. So wannan shi ne kusan matsalar da aka samu. Kuma lokacin da aka ba da subsidy na 90 biliyan da gwamnatin tarayya ta ba da, an ba da shi lokacin ba a gama tantance yawan alhazan ba. Lokacin sun ba da akan alhazai 18,000 ne za su je daga Najeriya. So daga baya suka lunka, kuma ga kuɗin nan an riga an ba da approval ga abin da aka yi. To wannan akasin shi ne ya jawo mana sai ake ganin ma kamar ma gwamnatin tarayya bata ba da wani tallafi ba, wanda da bata ba da tallafin ba da sai harkin hajjin ya kai wajen miliyan 10 sha wani abu. So wannan su ne abubuwan kusan ya kamata a ce hukumar alhazai ta ƙasa ta fito dalla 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 ta yi ma 'yan Najeriya bayanin abubuwan da suka faru. In ba haka ba to ba za a ga alherin ba, sai dai a kawo akasin haka, sannan kuma abubuwa mutane su yi ta sharhi yadda suka ga dama akan yadda abubuwan suke.
To wurin zama Mina inda ake raba shemomi ɗin nan, an samu bayani irin wahalolin da ake fuskanta a shekarun baya da irin wahalolin da 'yan Najeriya suka fuskanta.
Musamman bara an samu matsala ba ma ga alhazai ba kadai, an samu matsala ga waɗanda ma suke biyan private hemomi nasu masu zaman kansu masu. Don bara mun je aikin hajji, hemomin da muka biya ma da tsadan mu je mu zauna, a ba mu same su ba, yan kama wuri zauna sun barke su sun shige sun zauna saboda yadda aka samu ruɗani wurin zama. Haka hemomi na jihohi haka aka yi ta kokoyi wajen me za a yi. Amma a bana tsarin da hukumar Saudiya ta yi da zake lalurar da suka gani bara ya canza da na yanzu. Sannan kuma mun yi da dama mutanenmu kwana 2 ma kayan a je Mina, mun yi kwamiti wanda zai je Mina ya kare wuraren da aka ware ma alhazan jihar Katsina. Haka kuma ana gobe za a tai Arfa, akwai kwamitin da zai tafi Arfa shi ma ya kwana can ya ware wuraren da haka kuma. To wannan abubuwan kusan kwamiti 23 muka yi a jihar Katsina wanda za su kula da ɓangare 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 don ka a samu akasi. Amma ka san shi aikin haji duk yadda ka tsara shi yana iya burkucewa in aka zo maganar Minan nan ko aka je maganar Arfa. So sai alhazai sun yi haƙuri, sai sun lura da wannan. Kuma kowane ne hawan da ke biyan maƙudan kuɗi siyan, na gaya ma bara mun biya ma mu ba mu samu ba, sai dai muka yi zama a cikin mota. So wannan abubuwan sun taimaka ƙwarai da gaske wajen abu na. Amma in aka yi tsari mai kyau to ko da an samu akasi za ka ga akasin ba zai yi gurɓace wanda in ba a yi tsari mai kyau. Amma aikin hajji yana da yiwuwar sha'ani musamman a Mina da Arafa, komai na iya dagulewa.
Eh, amma dai ka gamsu cewa bisa ga tsarin da kuka fitar wanda ba ku yarda aka ci hanci rashawa daga tsakaninku da 'yan kwangilolin da ke ba da wurin zama, da ke ba da motoci, da ke ba da abinci, babu ƙwauro, kuma ana sa ido a tabbatar cewa abun nan da aka yarjejeniya aka sanya ma hannu shi ne zai tabbata, shi ne zai aiwatar, shi ne za a aiwatar. Ashe alama ce da ke nuna cewa in za a liƙe kafofin cin hanci rashawa, su kansu waɗanda aka ba aikin ba za su je su wani abun da ya saɓa a ƙa'ida ba da ingantaccen abinci ko motoci ko kuma wurin zama ba ko?
To ai ba ma a aikin hajji ba, a Najeriya ma nan da muke gudanar da aikin gwamnati.
Ai in ba lalataccen ma'aikaci ai ba lalataccen ɗan kwangila, in ba lalataccen ɗan kwangila ai ba kyakkyawan ma'aikaci. Wani sa'i wani zai zo yana aikin tsakanin shi da Allah kuma bai san wannan harkar ba, gurɓataccen 'yan kwangila za su zo maka sai su shafa maka romo a baka. Wato babban abin da ke da ciwo ni da ke ban haushi ma ga wanda ke zo man harkar kwangila ya fara man magana. Da ka zo mutum kuka zanna za a kaza ya ce ran kai ne kuma naka kaza a kawo ma kaza ko me kake son. So kaga daga nan ya shigo da wani tsarin da kasancewa wannan mutumin ba da gaske yake ba, ba aikin yake yi ba. So kuma wallahi haka ake yi yanzu, sai ka je da an zo an ce maka to me za a kawo kaza, yau kaza naka ne, ko kuma wasu ya kamata a gani ko a yi wani. So duk wannan abubuwan da ka ji su ka san ni daga nan sai rashin yarda ta shiga tsakanina da wanda ya ce zai yi aikin da ya fara mani irin wannan maganganun. Amma ai akwai mutanen da za ka ba aiki su je su yi, wani ma in ka taimake shi ya yi wani abun sai nan gaba za ka ga wani taimakon ma baka sani ba ma zai zo ya maka kama ban kujerai kila ko baka abun nan. Amma ba daidai ba ne ko kuma kai a matsayinka na shugaba ka kira ɗan kwangilar ku yi ciniki cewa zan baka kaza, to nawa za ka bani. So duk wa'annan abubuwan ina ganin su, ai abubuwan suna faru. Akwai ma wasu wanda ke zuwa su ari baki na su ci ma albasa. Akwai mutumin da muka ba kwangila, wasu suka kira shi cikin jami'an gwamnati suka ce ya kawo musu kaza. So da ta buɗe ta wari suka ga dai ba su iya kai mai abin da suke, suka zo suka ce wa ranka da ya ka ce ai kaza, na ce kira shi. Ina muka yi haka? Ban ma mutanen da na ba aikin wallahi tallahi gani na na uku da suke a rayuwata ma ban san su ba, amma wani ya tare ce ya ce a bashi ɗaruruwan miliyoyi. So sai dai suka yi ta gardama tsakanin su, ƙarya yake ba haka ba ne ba dai na ba su a nan na tashi na tafi. Domin abin da dai nake son a gane shine cewa ban aiko ban sa ba. So ku je ku ƙarata, in kuma ka bashi kuɗin kai ka sani. So wa'annan abubuwan gaskiya suna faruwa, kuma wa'annan abubuwan su ne ɗaya daga cikin matsalolin da ake fuskanta a gwamnati. To but unfortunately mutane saboda yadda suke tunani sai su ga kowa ma haka yake yi. So shi yasa wa'annan abubuwan su suka yi tagin mutane, kowa yake cikin gwamnati sai a gan shi ɓarawo mara gaskiya mai cin amana. So wannan abin shi ke da baƙin ciki a harkar gwamnati. Abin da baka yi ba wani zai zauna wani wuri ya yi maka wani sharhi ko ya wani tunani. So an ɗauki mutane kawai barayi marasa gaskiya wa'anda suke yin abubuwa na cin amana al'umma. Wannan abin in ba mu canza shi ba, rashin yadda tsakanin wanda ake ma shugabanci da wanda ke shugabancin yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo ma shugabanci illa a Najeriya.
To yana da saboda ƙarancin lokaci nan za mu dasa aya a wannan hira ta musamman da muka yi da gwamnan jihar Katsina, Gwamna Dikko Umar Radda, wanda muka yi tsokaci a kan tsare-tsaren da gwamnatin jihar ta yi fitar da shi domin samun nasarar aikin haji wanda ake fatar ya bambanta daga waɗansu ayyuka da aka yi a baya. A madadin gwamnan da sauran abokan aiki da suka taya ni Umar Faruk Musa gudun gabatar da wannan shiri, nake muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Sai wani jikon idan Allah ya kai mu. Mu huta lafiya.
Katsina za mu bi ka gwamna, Rabbu kai ya ba wa dama.
Kai ku bani tambari na, mai yaban gwani na, duk kalamu na, gwamna na Katsina, wata nuna na Radda duk rana, haska gona, gaban ganin gabana ya kai, tozalina, kai na budan ubana, duk Radda, kai taho da ƙarfi, shagube da zafi, kyan gida da murfi. Mun bi duk Radda, duk ku daina sanda, ban ruwa da buɗa, da ku sai da moɗa, banda ni a gaɗa, waƙa haihuwar ɗa. Ko da wai kaska ba ta iske kifi, duk da dai an ce shagube da zafi, sadauki kuwa arzikin shi ƙarfi, duk ɗari mai sa'a sai mayafi.